لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الجمع الميمون، فإن خطبتنا اليوم ستتكلم عن أهمية الجمعة وبالأخص صلاة الجمعة. فقد فضل الله سبحانه وتعالى يوم الجمعة على سائر الأيام السبع، سائر أيام السبع الأسبوعية، كما فضل شهر رمضان على سائر الشهور السنة، وهكذا فضل الله هذا اليوم. ومن فضائلها وصلاة الجمعة والسكوت فيها. قال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح: من تكلم والإمام يخطب، من قال له اسكت فليس له جمعة. إذن إذا كان هذا الذي قال للمتكلم اسكت، وكيف للمتكلم؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم لمن قال اسكت ليس له الجمعة. إذن وكيف الذي تكلم؟ هذا إن دل على شيء فإنه يدل دلالة واضحة على أهمية السكوت واطمئنان، وبالأخص إذا كان الإمام يخطب. أقول ما سمعتم وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ‘Yan uwa musulmi, huduban mu ta yau, kafin huduba muna ba da haƙuri na akasin da muka samu na rashin fara huduba cikin lokaci saboda wasu matsaloli da suka fi ƙarfinmu. Ta wannan ce nake ganin cewa ya kamata in yi tsokaci akan mahimmancin Juma'a, musamman liman ya biyo ta ƙofar da ba saba biyowa ba, wanda wannan yana cikin maganar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi. Na farko dai, mahimmancin sallar Juma'a da kamar da muka sani, Allah Maɗaukakin Sarki ya fifita ranar Juma'a fiye da sauran ranaku, kamar da ya fifita watan Ramadana ko na'am, watan Ramadana fiye da sauran watanni na shekara. A duk da cewa muna takaitaccen lokaci, idan muka duba cikin muhimmanci, wata gaba daga cikin muhimmancin ranar Juma'a ɗin nan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda ya yi magana ranar Juma'a, wanda ya ce mashi ya yi shiru bai da Juma'a. Wanda ya ce ya yi shiru ma fa, to ina ga wanda ya yi magana? Wannan yana nuna kenan cewa lalle Juma'a tana da muhimmanci. Idan limami yana magana, yana huɗuba, haramun ne ga kowa ya yi magana. Abinda ko mala'iku, aikin ma da Allah ya ba su su yi, idan limami ya fara huɗuba, kankamta littafansu suke su rufe, su ma su zo sauraren huɗuba saboda muhimmancin wannan. Bayan wannan, har wa yau cikin muhimmancin Juma'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ga wani yana shigowa masallaci, yana tsallakan mutane haka. Malam zauna. Yana tsallakan mutane, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi, "Zauna, ka cutatar da mutane." Mun gani? Don haka idan aka zo sallar Juma'a ba a tsallakan mutane. Inda ka samu wuri can za ka zauna. In kana son ka samu sahun farko, ka shigo, ka zo lokaci mai abin nan, cikin lokaci. In baka samu ba, ka tsaya can. Idan an fara abin nan, an tada sahu, duk mai son ya shigo wannan ya shigo, amma baya halatta mutum ya kama tsallaka a wayan mutane domin ya samu gaba. Wannan haramun ne. Cikin ma wani hadisi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa duk wanda ya zo Juma'a, ya tashi ya yi wankan Juma'a, ya zo bai hau abin hawa ba, ya sa turare, ya zo a sa'a farko, Allah zai rubuta mashi ladar ya yi hajji cikakke, hajji cikakke, hajji cikakke, wanda ya yi wannan. Kuma a cikin wannan hadisi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce bai tsallaki wayan mutane ba. Don haka duk inda ka samu wurin zama nan za ka zauna, babu Ka tsallake abin nan. Imam da ya shigo ta wannan abin nan saboda dalili na kuma gashi an zo latti kuma babu makulli, ana ta gaugawa, shine ka biyo nan. Wannan Allahu alam, sha Allahu ba da komai saboda uzuri, wanda ka'ida ta musulunci tana cewa ad-daruratu tubihul mahzurat, a waton in akwai lalura to abin da bai halatta ba ana take shi domin a faɗa, domin saboda dalili na lalura. Ad-daruratu tubihul mahzurat. Insha Allah fassara ta turanci, English version, insha Allah will come immediately after Sallah, insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikin wa darmi a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin. Salutation due to Allah subhanahu wa ta'ala. We send salutations to our noble Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. My dear brothers and sisters, I salute you with good salutations of Islam by saying Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. As I said in Hausa and the Arabic version, we want to apologize for coming late due to some circumstances beyond our control. For these reasons, I chose to make our khutbah for the importance of Friday, more especially Friday prayers, and particularly on the listening of Friday sermon. We know Allah subhanahu wa ta'ala give priority to some days and some months, and make the month of Ramadan the best among the 12 months of Islamic calendar, as he made the Friday as the best day of the weekdays. There is many importance attached to the Friday, but particularly today, I want to make a two observation concerning the Friday prayers, more especially listening the Friday sermon. We heard Prophet sallallahu alaihi wasallam says, whoever talk while Imam is delivering his sermon, the person that says to him, "Listen, listen, keep quiet," he doesn't have Jumu'ah. If Prophet sallallahu alaihi wasallam made this recommendation and punishment for the one that said to him, "Listen or keep quiet," what about the one that make noise while Imam is delivering his prayer? This shows that how the listening of Friday sermon, how important it is. Also, another importance attached to the Friday prayer. Prophet sallallahu alaihi wasallam one time while he was delivering a Friday sermon, when he is coming to the mosque, moving people, Prophet sallallahu alaihi wasallam said to him, "Sit down, you disturb people, sit down." So, my dear listeners, it is very important for all of us, while Imam is delivering prayer, sermon, Friday sermon, to listen. Even the angels of Allah subhanahu wa ta'ala, even Allah subhanahu wa ta'ala send them for the special assignment to write and witness those who are coming to the mosque. When Imam started sermoning, they closed down all their books, come down to the mosque in order to listen to the khutbah. This shows how important the khutbah of the sermon of Jumu'ah prayer is. So may we ask Allah subhanahu wa ta'ala to give us ability to listen, to come in time, to listen this important aspect of the Friday prayer. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.